Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da rikicin naɗin sarautar jihar Kano a karo na 13. A wannan karan za mu gabatar muku da maganganu masu cin karo da juna tsakanin maganar wani malami da barista Abba Hikima, inda malamin yake kare janibin Alhaji Sunusi Lamido Sunusi tare da manufofi na mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Yana mai kalubalantar hukuncin da kotu ta yi, yana ganin hakan kamar wani nau'i ne na rashin adalci ga ɓangaren Alhaji Sunusi Lamido Sunusi. Barista Abba Hikima yana ganin cewa sam wannan magana ba haka take ba, domin kuwa daidai da abin da kotu ta yi aiki da shi har yanzu Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarki bisa wasu hujjoji da ya kawo, duk da yake shi din yana janibin Abba Kabir Yusuf, ma'ana yana cikin waɗanda suka kafa wannan gwamnati ta Kwankwasiya. Me ke akwai? Bari mu saurari waɗannan bidiyoyi guda biyu masu cin karo da juna a cikin wannan shiri. Masu magana sun yi gaskiya da suke cewa daidan wani karkataccen wani. A daidai lokacin da wasu mutane ke murna da hukuncin da kotun tarayya ta yanke na jingine hukuncin da gwamnatin jihar Kano ta yi na tsige Alhaji Aminu Ado Bayero tare da naɗa Alhaji Sunusi Lamido Sunusi a matsayin sabon sarki har zuwa ƙarshen wannan shari'a. Wasu kuma suna nuna alhininsu tare da kusan yin Allah wadai da wannan abu da aka yi. Ɗaya daga cikin malamai da muka taɓa gabatar muku wanda ga duka alamu ya karkata ga ra'ayyuka na wato 'yan Kwankwasiya, ya yi martani game da wannan hukunci da kotu ta yi, inda ya alakanta hakan da cewa son zuciya ne. Ko da ku a ce mutum ɗan gwandujiya ne, idan ya duba yadda aka tafiyar da abin in zai adalci ya san cewa akwai wata a ƙasa.
Ana wasa da hankalin kuma idan muka kalli tun daga yadda aka yanke hukunci a jiya, duk mai hankali ko da ɗan gandujiya ne wallahi ya san an wawantar mata hankali, an raina masa hankali. Domin ya yi wani bidiyo a baya, abinda masu turo comment suka dinga faɗa mun shine wai ni ban san shari'a ba, wai ai majalisa ce ba ta aikin ta daidai ba, shi yasa aka je kotu kuma za a rushe. Sai gashi sai Allah ya ba ku kunya jiya da aka je kotu din, alƙalin duk da naku ne, don muna da tabbas alƙalin yana bin abin da kuke so, saboda haka yi muku abin da kuke so, amma duk da haka alƙalin bai yadda ya taɓa abin da majalisa ta yi na dokar da Abba Kabiru Yusuf ya sa majalisa ce ba. Alƙalin sai ya me? Sai ya ƙara yin wani irin abun kunya, sai ya tambul. Tambul ɗin ne ba ni na ce ya tambul ba, Femi Falana kansa ya Allah wadai da yanke hukuncin da wannan alƙalin ya. Haka na karanta abin da Professor Awwal Yadudu Madudu ya faɗa akan abin da ya shafi wannan hukuncin. Wato shi kansa Yadudu ya ce wannan hukuncin shine ƙarshen abun kunya, kuma ya ɓata wa ɓangaren shari'a suna, kuma alƙalin shi ma ya ɓata wa kansa suna saboda wannan hukuncin. Duk da Professor Yadudu dalilan da ya kawo na ɓata sunan alƙalin da shi alƙalin ya ɓata da kansa, ni ba irin su ba ne ma nake tunani. Domin ni a tunanina shi alƙalin hujjojin da ya kawo na yanke hukunci, kuna ji fa abin da ya ce, wai ai Abba Kabiru Yusuf an lalata masa duka wata doka da ya sa wa hannu bayan kawo masa sammaci da aka yi, bayan cewa da kotu ta yi dakata. Wai sai alƙalin ya ce ya yanke wa Abba Kabiru hukunci saboda Abba Kabiru ya ce ya ji labari a social media wai an dakatar da shi daga kotu. Yanzu dan girman Allah jama'a, duk mai hankali ya saurari wannan. Yanzu ko ni yanzu idan wani ya kai kara ta gurin alƙali, yanzu dan girman Allah a social media za a tura mun sammaci, ni da ba gwamna ba. In dai an yi haka to lalle ta tabbata kenan ɓangaren shari'a baya ganin kimar gwamna, baya ganin mutuncin gwamna. Domin ko ni yanzu ɗin nan gaba zaune gari banza, baka isa ka kai karata a social media alƙali ya gaya mun cewa ana son tafiya ba. Sai an kawo mun takarda, an bi ta hanyoyin da ake bi dan a same ni a bani sammaci, sai in ba a same ni ba za a bi ta hanyar da ba. Kuma ɓangaren shari'a ya fi kowa sanin hanyar da ake bi a bawa gwamna sammaci, amma ba je an ba gwamna sammaci ba, amma saboda tsabar sarrai, saboda tsabar rashin gaskiya aka yanke hukunci. Wai gwamna ya ba da labarin, ya ji labarin wai an ce dakatar. Yanzu wannan an yi daidai kenan. Tun daga nan gurin kai ka tabbatar cewa an yi abin da haka dama, an bata suna. Kuma dama muna zargin ɓangaren shari'a suna da cikin ɓangaren da suke batawa Najeriya suna, suna cikin ɓangaren da suka hana Najeriya zaman lafiya. Saboda haka shi yasa kuma wallahi sun matallahi shi yasa a ƙarshe waɗansu alƙalai suke karewa a wulaƙanci. Saboda me? Saboda san rai da suke sawa da san zuciya da irin abin da suke wanda ko wanda ba alƙali ba zai irin wannan aiki. Wannan kenan. Sannan abu na gaba da Da nake so da magana a kai, a'a, rushe gidan sarki da Abba Kabiru Yusuf yake cewa zai. Abin da yasa na kawo wannan magana, akwai wani wanda da safe na ji shi a social media yana cewa gwamna bai isa ya rushe gidan sarki ba, za su tada hankali. To abin da nake so na gaya mutanen Kano, a daina yin amfani da waɗansu kalamai na jahilci ana zuga ku kuna tada hankalin garin ku da kanku. Wallahi in kun ruɗa garin ku, wallahi tallahi in zaman lafiya gagara a wannan garin, wallahi za ku dandana ku. Domin zaman lafiyar da ake a wannan garin, wannan ɗan arzikin da kuke ɗan samu ɗin da kuke ɗan zuwa guda, wallahi zaman lafiya ya ba ku wannan. Wancan da suke cewa za a rufe gidan sarki na Nasarawa za su tada hankali, wallahi sun matallahi in aka zuga ku kuka je kuka yi zanga-zanga kuka tada hankali a gurin, aka kashe mutum a gurin, an kashe banza. Domin gwamna bawarsa ta wuce ma rushe gidan Nasarawa. Domin in ban manta ba, wata 3 ko wata 4 da suka wuce, akwai gwamnan Rivers Fubara wanda suka samu matsala da Nyesom Wike, ministan Abuja na yanzu. Shi gwamna ne, shi kuma wancan yaron Wike ne. To abin da ya faru, gwamna da ya ga a majalisa ana son za a mai zagon ƙasa, ana son za a tsige shi, ya tura katafila ta rushe majalisar gaba ɗaya, ta rushe wani ɓangare na rabin majalisa ɗin. Ni na san a demokuraɗiyya, a kundin tsarin mulkin Najeriya, yadda kundin tsarin mulkin Najeriya yake kallon ginin majalisa, ba ka haɗa su da gidan sarki. Yau gidan sarki banza a banza ne ai a constitution in ana maganar ginin majalisa. Amma sai Fubara, gwamnan Rivers, aka yi je ya baje ginin majalisa kuma ya rushe banza, ba abin da ya faru, ba abin da aka fasa a matsayinsa da gwamna. To a lokacin da a Najeriya gwamna ke da ƙarfin da zai rushe ginin majalisa ba gaba ɗaya, sai kai ka zo kana hauka wayan ce za a rushe gidan sarki, kai ka tunanin cewa akwai abin da zai faru. In an rushe gidan sarki ya iska ne wannan. Kun gane? Bayan wannan dalili na biyu wanda zan kawo muku kusan cewa gwamna ya girmu ma ya tsaya na rushe gidan sarki, domin ko kai da kake cewa zaka tada rigima ko kuma za ku fita ku yi ko gidan babanka gwamna ke son rushewa ya rushe iska, ba wanda za a yi. Wallahi sai dai bayan an rushe babanka ya tafi kotu, kuma in gwamna ya ga dama ya kada babanka a kotu. Bayan Fubara akwai gudu, akwai Obaseki, gwamnan Edo na yanzu. Shi ma it was wajen shekara 2 da suka wuce, yan majalisarsa sun so su tayi mai da hankali, suka haɗa kai da tsohon gwamnan Edo Adam Oshiomhole. Aka zo aka nema a tayi masa da hankali, shi ma ya je ya sa aka bare rufin kwanan majalisa ɗin. Majalisa aka bare rufin ta, ta zama tana zuba, tana yoyo, ba a isa a zauna a cikin ta ba. Muna da tarihi da gwamnoni da suka je suka rushe, suka yi fata-fata da majalisar garin su, kuma ba abin da shugaban kasa ya yi musu, ba abin da aka musu. Balantana mu da gwamnan mu yake cewa zai rushe gidan sarki, ya wani dinga tunanin cewa akwai abin da za a yi. Wallahi tallahi ina ja muku kunne ku mutanen Kano, musamman yan jam'iyyar hamayya da ake zuga ku kuna tayi wa mutane hankali. Waɗanda suke zuga ku sun fi ku sanin gwamna ya wuce wannan ƙarfin, yana da ƙarfin da ya wuce wannan abubuwan da ake biya. Saboda haka bayan wannan akwai wani mutumin kirki a cikin ku yan hamayya, ana ce masa Garba Kore. Wannan Garba Kore mutumin kirki, shi ya riga ya faɗa muku gaskiya. Ya ce yadda Ganduje ke da ƙarfin da zai tuke su, ɗan tuke su ya kore shi, haka Abba yana da ƙarfin da zai tuke su Aminu ya kore su. Kuma kun ga alƙali ya tabbatar muku da haka, domin tun aje ya ce dokar da ta rushe masarautar Kano bai rushe ta ba, tana nan daren, masarautar Kano a rushe suke da alƙali. Amma kai saboda jahili ne kai da kiki ne kai, an zo ana zuga ka zaka tada hankali, zaka hargitsa garinku da kanka, to kai a ɗinka ka kuka da kanka. Sannan akwai wani sautin murya wanda da shi nake so in rufe na ƙarshe. Akwai wani sautin murya wanda Sunusi Lamido Sunusi yake magana, idan ta tabbata shi ɗin da yake cewa sun yi wa wannan gwamnatin wahala, ya kamata a biya su, ma'ana ya kamata a ba su sakamako. To shi kenan, kaddara Sunusi ne faifan muryar nan, kaddara na Sunusi ne, shi ne ya faɗi wannan. To a dai haka ne, kai da kake ɗan Gandujiya har ka ɗauki wannan a matsayin dalilin ka wanda kake ganin cewa dama Sunusi ba dan Allah ya zo ya shiga cikin gidan sarauta ba, ya zo ne saboda dama ya yi gwamnati wahala, saboda haka dole a biya shi. To ai dama kai ne da kiki, in ma gaske ne kenan Sunusi ya faɗi wannan. Ai duk wanda ya wahalta wa ɗan siyasa ba tare da sun yi agreement na abin da ɗan siyasa zai bashi ba, ƙarshen da kiki. Shi yasa 'yan kudancin Najeriya suka fi mu 'yan arewacin Najeriya ba sa yin siyasa da ka. Duk wanda za su zaɓa sai sun yi a rubuce menene roman demokuraɗiyyar da za su karɓa, da za su sharɓa bayan mutum ya zama gwamna ko bayan mutum ya zama shugaban ƙasa. Kai ne ɗan arewa da kiki, majoratin mutanenmu ku ne kuke yin siyasa da jahilci da ka za ku zaɓi gwamna ko za ku zaɓi shugaban ƙasa ba tare da an yi rubutu mai zurfi ba. In ma da gaske wannan murya ta Sunusi ce, ai Sunusi ya nuna maka cewa ya san abin da yake. Ya yi wahala a sallame shi.
Wannan daidai yayi. Ballantana ma soki burutsu ne wancan faifan bidiyo din. Dan mu ba bai yarda da shi ba. Domin in dai an yarda da wancan faifan bidiyo din, to ya kamata a yarda da faifan bidiyo na Ganduje wanda yake sa dala a aljihu. Kai da kake da faifan bidiyon Ganduje da ke sa dala a aljihu, kana cewa ƙarya ne, haɗawa kai, kai ne a yau kake zuwa da sautin murya kake ƙoƙarin tabbatar da ita. Saboda haka kaga wannan tambul ne, tariyar baya ne. Saboda haka ku daina yaudarar kanku. Saboda haka lallai muna kira ga waɗanda suke zuga mutane su tada hankali. Ƴaƴanku ba sa gurin tura ƴaƴan jama'a a kashe su ko a harbe su ko a ci musu mutunci su harki tsakaninsu. Wallahi muna kira a lokacin da majoritin ku da kuke wannan kuna garin Abuja, a lokacin da ba ku gurin, ƴaƴanku ba sa gurin, a lokacin da ga ku a nan kun zo an ba ku mukamai a nan kuna zaune tare da ƴaƴanku, a lokacin kuke zuwa kuna zuga yara a garin Kano suna zuwa suna tada hankali. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, wannan cin amana ne. Kuma duk wanda ya ci amana ku sani, wallahi Allah ba zai bar wannan duniyar ba sai amana ta ci shi. Saboda haka da wannan nake kaina nasiha, nake muku nasiha, dukkan mu gurin wallahi mu ji tsoron Allah, mu sa Allah a ranmu idan muna son duniya da lahira. Allah subhanahu wataala ya taimake mu cikin al'amuran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To fa kamar yadda muka faɗa ɗin dai, daidan wani karkataccen wani. Haka zalika a daidai lokacin da wancan malami yake ganin wannan hukunci da aka yi ba adalci ba ne, Barista Abba Hikima, wanda shari'a fanninsa ce, shahararren lauya da jihar Kano, ya fito, duk da yake yana ɓangaren 'yan Kwankwasiya, kasancewa yana cikin waɗanda suka kafa wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf kamar da ya ambata, amma hakan ba zai hana shi adalci bai tabbatar da abin da yake shine gaskiya. A cewar barista, kwata-kwata daidai da wannan hukunci da wannan kotu ta yi a halin yanzu, ba Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ba ne sarki, Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarki, saboda wasu dalilai na shari'a da barista din ya ambata. Daga cikinsu, kotun tarayya ta yi umarni da a jingine hukuncin wato gwamnatin jihar Kano. Ba wai kotun ta yi umarni da a wato yi watsi ko a soke dokar tsige sarki da gwamnatin jihar Kano take da dama a kai ba, a'a, dokar tana nan, amma aiki da dokar domin ɗabbaka wani hukunci akan shi Alhaji Aminu Ado Bayero shine abin da ita kotun take da hurumi a kai ta kuma jinginar. Da haka bisa wannan, har zuwa yanzu Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarki a cewa barista Abba Hikima har zuwa ƙarshen wannan shari'a.
Amma dai zan yi da Hausa saboda akwai tambayoyi da ake yawan yi min akan me ra'ayina akan wannan dambarwa da take faruwa. So ra'ayina shine, idan kana so ka fahimci me ke faruwa a jihar Kano, musamman abin da shafi kotu, na sha maimaitawa cewa commentaries ɗin mu anan muna yin su ne kawai saboda doka. Ina da ma ra'ayi yanzu bayan wannan abin yayin nisa, na samu ra'ayi akan cewa ga wanda nake so, domin dan jihar Kano ne ni, ina da dama in zaɓi abin da nake so in yi ko in zaɓi abin da nake so in yi, ba tsoron wani ake ji ba. To amma dai ba akan wanda muke magana ba, ina magana ne kawai akan doka da mai doka take cewa akan wannan abu. Idan kana so ka fahimci wani abu kowane iri ne, sai ka fahimci duka abubuwan da ya faru a kotun, kuma sai ka kalli abubuwan gabaki ɗaya collectively. Ba za ka zaɓi ɗaya wani abu daga ciki ka makale ka ce shi ne ba. Masu cewa ai kotu ta ce wato dokar da aka yi ta ruguje masarautu tana nan, kotu ta faɗa haka, amma kuma tun kafin yanzu kotu ta ce a jingine wannan doka. Dama kuma ba a maganan doka ake yi ba, maganan fundamental human right ne a gaban kotu. Akwai doka, amma ta ce a jingine ta a koma yanda ake kafin a yi wannan doka. Kowa ya san yanda ake kafin a yi wannan doka a jihar Kano. So kotu ta ce a koma yanda ake kafin wannan doka. Kowa ya je karanta order 5, order number 5 wadda aka yi a jikin wannan order. Kowa zai kalli abin da aka rubuta a jiki, wanda a ciki abin da ake cewa shine "I maintaining status quo ante passage of the law." Wannan shi yake nunawa kirikiri cewa ta gaba. Wannan shi yake nunawa kirikiri cewa wato a idan kotu, a idan doka da duka wanda suke bin doka, za a an yadda akwai doka a jihar Kano ta ruguje masarautu, amma kotu ta ce kada a ba wannan dokar muhimmanci tukunna har sai ta gama abin da ke gabanta tun odar farko. Kuma odar da aka yi ta jiya bata soke wannan odar ba. Kuma idan bata soke ta ba kenan akwai wajibci a kalli duka dokokin da odojin da aka yi a kotu tare da duba da wannan oda wadda ita ma aka yi ta. To saboda haka, yes, kotu ta ce akwai doka a jihar Kano ta ruguje masarautu, kuma na yarda cewa ni ma ina ta faɗa ba batun yanzu ba cewa dokar yin masarautu da rugujewa da sauransu harkar jihar Kano ce. Gwamnatin tarayya ba ta da iko a cikin shi wannan abubuwa, haka kotun tarayya ba ta da iko a cikin wannan abubuwa. Amma ba magana muke yi akan Wai waye yake da iko ko waye ba shi da iko. Magana abin da ya faru a kotu muke yi da yadda abin da yake nan a ƙasa yanzu, ko da akwai iko ko babu, dole wani abu ya faru, kuma wani abin yana da implication. Implication ɗinsa shine an tabbatar da cewa akwai dokar rushe masarautu a jihar Kano, amma tun kafin yanzu an ce a jingine wannan doka. Wutar gaba sai mu zagayo. Tun kafin yanzu an ce a jingine wannan doka. So saboda haka ba za ka yi amfani da wannan dokar ba, dole sai an gama wannan case, domin kotu ta ce a jingine dokan nan har sai na yi magana ta ƙarshe akan wannan case, which means in dai ba a yi magana ƙarshe a wannan case din ba, kuma ba a yi ba yanzu, abin da aka yi jiya ba hukunci ba ne ba, interlocutory ruling ne. Har yanzu case din ma shi sai aka juye da shi gaban wani alƙalin, domin shi alƙalin yanzu an mai da shi alƙalin babban kotu, Court of Appeal. Saboda haka ba shi da daman ci gaba da yin wato shari'a akan wannan, shi sa ya maida ta gaban wani alƙalin. Kun ga kenan ba a gama shari'a ba a Federal High Court. To kuma in dai ba a gama shari'a a Federal High Court ba, haramun ne a bawa dokar da aka yi 2024 a muhimmanci har sai an gama shari'ar gabaki ɗaya. Shi abin da kotu ta faɗa tun kafin yanzu. Mun ta yin wannan bayanan hauki da muka yi da malami na Bulama. Akwai masu ganin wai musu muke, ba musu muke yi ba. Na sha faɗa cewa Bulama malami na ne, magana muke kawai akan doka da fahimtar da kowa ke da ita. Ni ma akwai ɗalibai na wanda nake koya musu, akwai wanda nake koya a gurin su. Mu a ƙa'idar mu ta lawyers ko lauyanci, idan mutum bai fahimci abu ba da malaminsa za su iya faɗan ko ya faɗi ra'ayinsa, za mu haɗu a kotu ma mu buga. Amma wannan ba shi yake nufin respect da kake da shi da mutum ya ragu ba ko na irin wannan. So ko a wani gida da muka yi da Malam Bulama, kun ga mun yarda cewa idan kotu ta yi umarni, ko ba daidai ba ne, sai an bi. In ya rage alƙalin nan bai daidai ba, a je aka shi a hukunta shi, ba wanda ya wuce hukunci. Amma dai alƙali ya ba da umarni ya ce gashi. So akwai wajibci abu wannan abun, kuma ya ce kada a ba wannan dokar da aka 2024 muhimmanci. Idan ko ba bata muhimmanci ba, ba za ka iya cewa an rushe sarakuna ba, ba za ka iya cewa an yi sabon sarki ba, ba za ka iya cewa an yi komai ba, domin wannan doka aka yi amfani aka yi da abin da aka yi. So wannan odar da aka yi na interim injunction har yanzu yana nan. Babu interlocutory injunction a gaban kotu. A fundamental enforcement ba a yin interim, interlocutory da perpetual. Ba a nema, bi ake nema, affidavit evidence ne. Hatta lawyer da ya mun comment a comment ina, mun yi magana da shi a waya, ya fahimci ni. Na ga wasu sun zo ƙarƙashin comment ɗin suna cewa ai ga wancan ya fi ka fahimtar doka. In ya fi ni fahimtar doka ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Amma dai a nan ba haka ba ne, domin mun yi magana a waya ya fahimci cewa duk hatta kisa kisan da ya kawo din ba za su yi amfani a nan ba, domin wannan sui generis proceeding ne. Fundamental enforcement proceedings, they are sui generis, daban ne. Ba a ɗauko case ɗin da aka yi shi na wani case ɗin daban ka kawo shi nan, in dai bai wato sai an yi taka tsantsan, sai an yi taka tsantsan. So saboda haka tunda an yi da cewa idan kotu ta yi umarni, ko daidai ne ko ba daidai ba, dole a bi shi, to dole ka haƙura a tafi a haka. Eventually idan aka tafi a haka, ko ni ina faɗa na cewa wato lalle wannan haka ta jihar Kano ce take da dama, take da power, take da komi, amma bin doka wajibi ne. A ƙarshe ina son yi magana akan abin da nake gani a wuraren gidan sarki na yan ƙato da gora da sauran mutane samari ɗauke da makamai. Wannan abin ba daidai ba ne. Shi yake ƙara breeding ɗin daba da dabanci, domin Public Order Act ya hana mutum ya ɗauki makami ya ringa yawo da shi. Ko dutse haram ne mutum ya ɗauka, ta ba hankali, ba hankali. Ya hana mutum ya ɗauki Public Order Act, mutum ya ɗauki makami ya ringa yawo da shi a cikin jama'a. Kuma a wannan gwamnatin sannan muna yaƙin zaɓe na against Ganduje, muka ta faɗa cewa ana taimakawa daba, ana taimakawa samari gurin yin dabanci da wasu abubuwa irin wa'annan. Muka ta yaƙa wannan abu, yanzu kuma sai gashi kuma an yin shi a yanzu. Kai ka san cewa bayan da za a ɗauko mutane su zo su biyo wurin gidan sarki kuma ya zama cewa babu, su zo ƙofar gidan sarki su zauna kuma ya zama cewa wai ba endorsement na mahukunta. So lalle lalle wannan abin ba daidai ba ne ba. A bar mutane da jami'an tsaro su yi harkar nan ta tsaro saboda su ce su suke dama su yi. Amma duk lokacin da aka bar mutane da makamai suna ɗaukar makamai suna abubuwa, ana raba kuɗi, ana wasu abubuwa irin wannan, lallai duka wannan ba daidai ba ne. Kuma yanzu idan an ɗauko mutane an ce su zo su yi wani abu na ɗaukar doka a hannu ko ɗaukar makamai, to gobe kuma ta wani hanya zaka baka cewa mutanen nan su zo su yi daidai? So daidai daidai ne, ko mun yadda ake so a kira ta ba daidai ba, kuma ba daidai ba ba daidai ba ne ba, kowane irin fenti ake so a yi mata. Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Kano. Allah ya tabbatar da wanda ya fi so a cikin wannan abu. Duk abin da Allah ya fi so shi zai faru. Wa ma tasha'una illa an sha Allah rabbil alamin. So.
This is the little that I have to say. And I expect rejoinders, I expect corrections and commentaries from especially lawyers, and of course from just everyone. Just make it rational, make it logical, make sure that you are... In fact, you can even do it illogically, I don't care. Assalamu alaikum.